Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da mun bijire, kashi na 12. Murmushin mugunta Ashraf ya kafin ya ce, "Ki je ɗaki na ki ɗauko duk kayan da kika san babu wanki, duk ƙanƙantarsa ki je ki wanke min, idan sun bushe ki goge. Sannan idan kin gama ki gyara ɗakin nan ko ina tsaf-tsaf." Yana ƙarasawa ya buɗe wayarsa tare da danna wata namba ya kara a kunnensa. Ganin hakan ya sa Dije shige wata ɗaki. Fes ta samu ɗakin, amma wai ake cewa ta gyara? Wato duk yadda zai ga ta zauna tana hutawa shine baya so? Babu komai, ai akwai Allah. Sai da ta kammala komai sannan ta sauko ƙasa wajen su Mom da Auta, amma fa jikinta ba ƙaramin ciwo yake yi mata ba, domin yawancin kayan jis ne. Kamar yadda iya ta ce kara sanarwa da Jummai tafiyar, har kuwa aka yi sai da asuba iya take sanar da ita. Ba ƙaramin daɗi da farin ciki ta ji ba, yau za ta ga Dijenta, abokiyarta kuma aminiyarta. Ƙasan zuciyarta kuma na mata hasashen za ta je ta ga wani abu da ta ba matuƙar muhimmanci a gare ta. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Wajen 10:30 suka bar Rimin Gado. Alhamdulillah, lafiya lau suka sauka. Ba ƙaramin murna su Mom suka yi da ganin su ba, da yake ranar ta kasance weekend ne. Ko da Dije ta ji zuwan su, wayyo daɗi, domin jinta take yi kamar ba duniya ba. Yau kawunta ya zo da Jimmanta. Ko da suka gaisa, nan ba ta shiga tambayarsa su iyanta da su inna, nan da ya ce mata suna lafiya lau suna gaishe ta. Nan ba aka cika su da kayan motsa baki. Kawu kam falon baki da ya ja shi suka kule abinsu. Ganin hakan ya sa ita ma Dije jan Jimmanta suka yi kulewarsu. Jimmai ta kalli Dije kafin ta ce, "Ƙawalli, daga kin ƙara kyau, alƙur'an kaman ba ke ba." Dije ta harare ta kafin ta ce, "Ba kuma abin da ya fi kyau ɗin ba, ke wallahi kin fiye shirme." Jimman ta ce, "Auni ce mai shirman, yanzu ba wannan ba. Wai ni kam ina ya Imran ɗinki?" Dije ta murmusa kafin ta ce, "Yana nan lafiya, jiya ma suka zo shi da mami ɗinsa, ai yakan zo babu laifi." Jimman ta ce, "Lallai kam, Allah ya sa mu haɗu ko ma gaisa ai. Eh, za ku yi haɗuwa da shi, idan ma bai zo ba zan sa Auta ta kira shi sai ya zo." Jummai ta wangale baki kafin ta ce, "Kai, amma da kin kyauta wallahi." Nan da ta shiga bata labarin makaranta da ya ce zai sanya ta. Ai kam Jummai ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Sai ta ji na ma da ita, da ta ƙaru da wani abu. Sosai ta taya ta murna akan haka. Na ita ma take faɗa mata yadda suka yi da Ramai. Flashback. Sai da Dije za su rabu da Jummai, ta ba mata saƙon ta kai wa Ramai kuɗinta, ta kuma roƙon mata ita akan ta yafe mata. Ita ma ba da saran ta yi mata haka ba. Wayan ta koya mata hankali ne. Ko da Jummai ta kai wa Ramai kuɗin, ba ƙaramin artabu suka yi ba, domin har da suka hau sai da suka shiga zancen, tare da neman afuwar ta kan yadda abin ya faru. Jummai na kammala faɗa mata artabin da aka yi, Dijen ta yi tsalle ta ce, "Shegiya, an ta na ma ban mai mata da kuɗin nata ba." Jumman ta ce, "A gwari da aka mai mata, kin san fa tana da haƙƙi dai, tunda nata ne ba namu ba ne ba." Haka ne yayi shikenan. Sai wajen azahar suka sauko ƙasa, nan suka tarar da Auta ta dawo, domin ta je wajen salon a gyara mata kai. Nan fa Auta aka samu abin yi, duk su ukun suka zauna a falo aka dasa sabuwar hira. Sai da mama ta musu da gaske sannan suka tashi suka yi sallah. Ko da suka idar ma, koma suka yi kan hirar tasu. Sai da gama abinci sannan suka zauna ci. Kawu kam Dad ya yi wa bayanin komai na tafiyarsu da Dije. Sosai Dad ya ji daɗi, ko babu komai dai dangin da za ta je gani. Dan shi ma yake shaida masa ai Ashraf ɗin ma tafiya zai ta tsawon wata 6. Nan kawu ya masa addu'a tare da fatan samun nasara. Ko da Dad ya yi wa Ashraf magana bai ce komai ba, sai dai masa fatan alkhairi da kuma dawowa lafiya. Dad kam ya ji daɗi sosai, haka ma kawu. Mom kuwa da ta ji labarin hakan, ita ma ta ji daɗi, amma sai ta roƙi su bar su yi kwana 2, Ashraf zai kawo su. Babu yadda kawu ya iya, haka ya bar su, domin yana jin kunyar ya watsa wa Mom ƙasa a ido, gamin da roƙon da ta yi masa. Sanda zai tafi, Dijen ji ta yi kamar ta bi shi daga iyayenta. Su Dad kam sun haɗa masa goma ta arziki, don ma da ƙyar ya amsa. Bayan tafiyar kawun ne, Dad ya kira Dije yake mata bayanin komai. Habawa, murna wajen Dije ba a magana. Sai dai babban abin da ya faranta mata rai irin yadda ta ji Ashraf zai yi tafiya. Ji take ina ma ya tafi gaba ɗaya. Dad ya faɗaɗa murmushinsa, gami da kallon yadda fuskarta lokaci ɗaya ta cika da yalwar murmushi. Kallonta ya sake yi a karo na biyu gami da faɗin, "Bayan wannan, ina so idan kin dawo daga tafiyar, za ki fara zuwa makaranta. Za a yi komai gab da dawowarki. Amma maganar gwaji da za su yi miki domin sanin wani aji ya kamata a baki sai kin dawo." Sosai Dije ta daɗa faɗaɗa farin cikinta, wanda har bakinta ya kasa rufuwa. Ko babu komai ita ma za ta yi karatun nan ta huta da gorin da Ashraf yake yi mata na bata je makaranta ba. Nan ta shiga zuba da godiya tun yana hana ta har ya daina, domin ya ga abin nata ba ƙaro ba ne ba. Ko da ta koma ɗakinta, Nan ta sanar da Jummai duk abin da Dad ya gaya mata. Sosai Jummai ta taya ta murna da farin ciki. Ko da suka sako ƙasa cin abincin dare, nan Jummai ta taya ‘yar uwar ta godiya. Dad da Mom suka ce, ai babu komai, su ɗan ayayensu ne. Auta ma ta ji daɗi sosai. Ba kamar ba da ta ji daɗin ya ce wataƙila makarantarsu za a saka ta. Tana fatan hakan sosai. Sai dai Mom ba ta so a ce sun yi makaranta ɗaya, domin ta san Auta ta wuce Dije a class, kuma ba ta son haka. Ko da ta faɗa wa Dad maganar, shi ma sai ji bai so haka ba. Gwara saka ta nata daban. Jummai kam ba ta haɗu da Imran ba sai washe gari. Shi ma Dijen ce ta matsa wa Auta akan ta kiransa ya zo su gaisa. Jin Jummai ce ƙawar ƙanwarsa ya saka shi ce musu zai zo da dare idan ya taso daga ofis. Hakan kuwa aka yi. After magariba Imran ya dira a gidansu Ashraf, wanda tare ma suka taho. Nan fa Jummai baki ya ƙi rufuwa duk dan ganin Imran. Na aka shiga gaishe-gaishe da kuma tambayar bayan rabuwa, domin rabon da su haɗu tun bayan da ya mayar da ita gida. Nan fa hira ta ɓarke tsakaninsu, yayin da kowane motsi na Imran akan idon Jummai yake yin sa. Wajen Ashraf kuwa Dad ne sanar masa da tafiyar Dije Abuja bayan sun je Rimin Gado. Bai musa bai amsa da ya amince, domin shi kam bai gama abin da zai sa ya hana ta ba, ko babu komai ya samu wani sauƙi daga ganin ƙwailar yarinyar nan. Kwanan su biyu suka shirya domin wucewa Rimin Gado. Sosai Auta da Dije suka nuna missing ɗin da za su yi, duk da cewa ba wani daɗewa za ta yi ba, sati 2 ne kawai za su yi. Ai kam Dad da Mom sun haɗa musu goma ta arziki sosai domin kai wa ahalinta. Ashraf ne ya shigo falon domin Dad ya ce shi zai kai su. Kallon su ya kafin ya ce, "Kun gama shiryawa? Ko kuwa har yanzu kun tsaya surutun naku kamar ku?" Dije ta turo baki tare da faɗin, "Sallama muke yi." Ashraf ya kalle ta, wato ita ce mai bakin magana duk cikin su ko? Babu shakka zai maganin ta. "Ba za ki dawo bane ba da sallama ba za ta katse ba?" Ya riga mata tambaya. Mama ce da sakkowar ta kenan ta ji su suna musayar yawu ta ce, "Kai son, bana son yin shege. Yanzu ai za su fito ko?" Mom ta kalli Dije kafin ta ce, "Daughter, ku ji Allah ya kiyaye hanya kin ji, a gaida kowa da kowa." Nan suka yi sallama. Auta kamsa da ta rako su har bakin mota sannan ta koma ciki. Dukkaninsu baya suka buɗe suka zauna. Ashraf ko ganin sa a baya ya sanya cikin ta yadda motar. Kallon su ya ta madubi kafin ya ce, "Amma da kusa ni ba direba bane ko?" Dije a cikin zuciyarta ta ce, "Waye sani?" A fili ko cewa tai, "To a ina za mu zauna?" Hararar ta madubin kana ya ce, "Ki dawo gaba." Ita ma hararar ta shi ta kan ta buɗe mafin motar ta dawo gaban motar. Zaman da ke da wuya ya sa hannu ya haɗe in yatsunsu biyar waje ɗaya tare da matse su sosai har sai da ta saki wata ƙara. Ƙasa ƙasa ya ce, "Gobe ki ƙara hararar wani ma ba ni ba." Nage ta yadda motar tasa suka ɗau hanya. Basu wani jima ba suka kai ƙauyen nasu, na masu da aka sha artabu tsakanin Dije da Ashraf wajen yi mata sallama. Kallon ta kafin ya ce, "Ina fata Mom ta miki bayani dai ko?" Dije ta kanne ido, haɗi da kallon shi kafin ta ce, "Na me fa?" Ɗan siyarin tsaki ya ja kafin ya ce, "Kar ki ga ina magana da ke, ki nemi ki ci zaki raina ni. Kina nufin bata gaya miki zan yi tafiya ba?" Dije ta gausa yadda kai kafin ta ce, "Ni ba abin da ta ce min. Ai da ta faɗa min ba zan ɓoye maka ba." Girgiza kai kawai ya ce, "Is enough. Yanzu zan yi tafiya, ba zan yi wata 6 a can, me bi ma na ƙara. Amma wannan ba damuwar ki bane ba. Abu na biyu kuma shine, na ji ana magana za a saka ki a makaranta. Sai dai ina fatan kada dai Allah ya sa su Dad su yi asarar kuɗin su." Dije ta kalle shi da sauri kan ta ce, "Kamar ya kenan, ban gane me kake nufi ba." Ashraf ya saki wani ƙayataccen murmushi kafin ya ce, "Ina nufin kada Allah ya sa ba za su yi asarar kuɗin su ba wajen biya miki makaranta, domin dai na san kanki ba wani ja yake ba. Ba mamaki ma ki shafe shekaru masu yawa kina abu ɗaya ba tare da kin motsa daga mataki na farko zuwa na biyu ba." Dijen da ta fahimci inda zancen nasa ya dosa, sai ta wani murmushi kafin ta ce, "Ni kuma ina ma fatan kada Allah ya sa ba yawon banza za ka je ba, ka dai abin da ka je yi ɗin." Cike da mamaki yake kallon ta, matsawa ya dab da ita kafin ya ce, "Me hakan ke nufi kenan?" Kawo da kanta ta gefe kafin ta ce, "Abin da ka ji na ce." Murmushi tare da juyo da fuskar ta gefen shi, ina cikin ido yake kallon ta kafin ya ce, "Wonderful, abin ya burge ni matuƙa, kamar kin san can zan tafi, saboda ni bana hulɗa da ƙananan yara. And lastly kuma, duk ran da bakin da ya ƙara buɗewa, ya faɗi magana da ba ita ka saka shi ba, sai na targaɗa shi." Ya ƙarasa yana mai murɗe mata bakin. Wata gigitacce ƙara ta saki tare da kama wajen. Juyawa ta a hankali, sai da ta kai dab da bakin ƙofar gidan nasu, sannan ta juyo tare da faɗin, "Allah ya yi sana mugu kawai, mutum ba abin da ya iya sai cin zali, kuma insha Allah ba za ka taɓa nasara ba a duk inda za ka je."
Tana ƙarasa ta ciki da sauri, domin yanzu kam tana matuƙar tsoron wannan banzan muguntar tasa ta matse mata baki. Shi kama Ashraf mamaki ne fa ya cika shi tare da tunanin addu'ar da ta yi masa. Sai dai wata zuciyar na ce masa, kada ka damu, ba ita ke bayar da nasara ba. Da wannan tunanin ya faɗa motarsa, ya tayar da ita tare da bata wuta. Dije kam ko da ta shiga cikin gida, kai tsaye ɗakin da ta wuce ba tare da ta koma ɗakin iya ba. A hankali ta shiga shafa bakinta domin ko ba ƙaramin zafi yake yi mata ba. Allah ya isa kam ta jira ta fa ƙirga. Tana haka Jummai ta shigo ɗakin tare da zama gefenta. Kallanta ta yadda take wani shafa baki kan ta ce, "Ke, wai lafiya ki ƙalau kuwa? Na ga sai wani shafa lebe kike yi sai ka ce tsohuwar manya." Dijen ta harare ta kafin ta ce, "Wa ya sani ko ita ce?" A yi haƙuri, ai ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Kya ji da shi dai, aikin banza. Ganin hakan ya sa Jummai miƙewa tare da faɗin, "Ko da ke kya ji da shi ba? Ki zo iya na kiran ki to." Tana ƙarasa faɗa ta fice wata daga ɗakin. Miƙewa Dijen ta yi a hankali sannan ta fice daga ɗakin ita ma. Suna zaune suna hirar su ta shigo. Nan ta ƙara gaida iya tare da cewa gani. Iyan ta yi murmushi kafin ta ce, "Waye ce ina neman ki?" Dije ta galla wa Jummai harara kafin ta ce, "Ga tana gaban ki?" Jin hakan ya sa iya yin dariya kafin ta ce, "To, ni dai ban neme ki ba, amma wataƙila ita ce ta nema." Jummai ta yi karab kafin ta ce, "Ai ganin kin wani dawo kin kulle a ɗaki sai ka ce." Bata kai zancen ba, Dije ta jefa mata mafishin da ke kusa da ita kafin ta ce, "Ina zaman zamana don tsaba gulma kika taso ni?" Jummai ta ce, "An yi ɗin." Nan fa Dije ta miƙe tare da yewa kan Jummai. Ita kam Jummai take ta koma bayan iya tana yi wa Dije gwalo. Ganin hakan ya sa iya cewa, "Amma ku dai an yi manyan banza wallahi. Kalle ku an girma ba a san an girma ba, dala ku fice min daga ɗaki." Dariya suka hau ƙyaƙyatawa tare da barin ɗakin. Iyan ta ce, "Za ku dawo ku same ni ne, shashashe kawai." Su dai ba su ce mata komai ba, sai faman dariya da suke suna jin faɗan iyan. Ko da suka koma ɗaki hirarsu suka shiga yi sosai. Ashraf kuwa ko da ya koma ɗakin sa ya wuce kai tsaye toilet ya faɗa ya watsa ruwa, sannan ya ji dama dama, saboda tafiyar da ya gashi garin babu laifi ana zafi amma ba sosai ba. Yana zaune kan gefen gadonsa, Auta ce ta shigo hannunta ɗauke da wani tire na abinci. Sai da ta gaida shi tare da ajiye masa farantin sannan ta juya domin fita. Kiran ta yi ba tare da ta amsa ba ta juyo. Kallon ta ya ce, "Je ki wanke min toilet ɗina ya ɗan yi datti." Tura baki ta gano ta ce, "Amma yaya akwai mai aiki fa." Wata harara ya banka mata tare da faɗin, "Ai na san da shi ɗin, za ki wuce kusa na ɓaɓɓallaki." Ba da ranta ya so ba ta wuce domin yi masa wankin banɗakin. Tana yi tana ƙunƙuni, a haka ta gama. Ko sallama ba ta yi masa ba ta fice, don ba ta son ya sake saka ta wani aikin. Tana mita ta ƙarasa ɗakinta. Wayar ta janyo da niyyar kiran DJ, sai kuma ta tuna ba waya a hannunta. Tsaki ta ja ta jifa da wayar. Allah ya so ta akan gado ne, amma da ta fashe. Ashraf da ya fito daga ɗakinsa, wato bedroom, da ya kawai toilet ɗin jin alamun shiru. Kamar yadda ya zata a ransa kuwa hakan ce ta kasance ba ta nan. Girgiza kai tare da faɗin, "Za mu ga waya ne." Satin su DJ ɗaya da zuwa Rimin Gado suka wuce Abuja. Sosai suka samu tarba daga wajen kakan nasu. Masha Allah kuma yana nan lafiya lau, ba shi da wata damuwa a tattare da shi. Sannan kuma kasuwancin nasa na ta bunƙasa. Sosai suka zaga garin na Abuja, sun zama kamar wasu 'yan ƙauye. Ko da yake ai dama daga nan suka fito. Duk inda aka zaga da su kam sai sun zama 'yan kallo saboda kallon da suke yi. A nan DJ ta samu wani handsome guy sosai ke santa kuma da gaske yake aurenta zai yi. Sai DJ an fara sakin jiki da shi. Ganin haka ya sa Jummai cewa za ta faɗa wa kawu abin da take yi, inda ba za ta faɗa masa gaskiyar lamarin ba. Jin hakan ya sa ta sanar da saurayin ita fa mata aure ce. Amma ɗan bawan Allah ka cewa yi, shi san bai yadda ba, tana so kawai ta rabu da shi ne ko dan ta ganta beautiful. Da ƙyar ta samu ta rabu da shi rabuwa arziki, ba da faɗa ba kamar yadda ta saba. Ashraf kam satin sa biya a Egypt sosai yake aikinsa cikin kwanciyar hankali, ba shi da wata damuwa, domin shi sabga gaban shi kawai yake yi. Ya mamanta yana da wata mata, balle ya kira ya ji yaya take. Don mam ta bashi lambar kawu, ta ce ya neme su ta nan, domin ya ji lafiyarsu. To shi ko sai bin lambar ma bai yi ba, balle ya kira ta. Sai da ya kam satin su biyu cif suka dawo, ko da suka dawo ma sai da ta ƙara kwana 4 cif a gida, sannan kawu ya dawo da ita. Sosai suka yi kewa da junansu, domin Jummai da ke ina ma ta biyu ‘yar uwar tata. Wajen su mam ko da auta sosai suka yi farin cikin dawowarta. Haka nan ɓangaren makaranta ma an gama komai, kuma cikin week ɗin da zai shigo za ta fara zuwa. Sosai take farin ciki da wannan makaranta da za ta fara zuwa. Ana gobe za ta fara zuwa makaranta, Dad da Mom suka saka ta a gaba tare da yi mata nasiha sosai.
Ta san ita ɗin mata aure ce, kar ta yi abin da zai zubar mata da kima ko daraja. Banda kula maza ko ƙawa da wacce ba ta gari ba. Sannan sun sanar ma school ɗin ita mata aure ce. Hakan ya saka aka saka ta a SS1. Amma za ta dinga yin lesson a gida. Za a kawo mata malami na musamman da zai dinga koyar da ita wasu abubuwa. Dija kan baki ya ƙi rufuwa saboda tsabar jin daɗi da nishaɗi. Nan fa ta shiga taya ta shirye-shiryen jakan makarantar. Washe gari kam da asusuba, Dijin ta tashi ta yi komai da zai hana ta shiryawa kan lokaci. Hatta da su wankin toilet da share falon da ɗakuna sai da ta yi kamar yadda ta saba. Ai kama wajen 7 sun fita daga gida, sai da suka sauke Auta a tata makarantar sannan suka wuce Queen Amina International College. Ita ce makarantar da Dad ya sanya Dije. Makaranta ce da 'ya'yan masu ƙumbar susa. Ofis ɗin principal suka wuce direct, yana zaune yana aikinsa kamar yadda ya saba. Dad ne ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Cikin ladabi, Dijin ta gaida shi cikin farin ciki ya amsa, tare da washe bakinsa kamar gonar auduga. Nan dai Dad ya yi masa bayanin abin da ke tafe da shi. Nan PC ɗin ya sa aka mata interview, babu laifi ta ɗan san wasu abubuwa, domin kuwa mama da Auta na ɗan koya mata. Ganin hakan ya saka aka saka ta a SS1 a ɓangaren science. Dije ba ƙaramin daɗi ta ji ba, jin an ce an saka ta ɓangaren science, domin tana sha'awar ta zama likita. Domin idan suna hira da Auta, takan ba ta labarin su domin ita ma Auta ta ce tana son ta zama likita. Hakan yasa ta ji ita ma tana sha'awar zama likitan. Sai da aka kammala komai aka bata duk wasu littattafai da ya kamata a bata. Nan kuma PC ɗin ya sa wata malama ta kai da ajin. Kafin nan suka sallama da Dad, tare da ƙara yi mata wata sabuwar nasiha. Ko da Dije ta shiga ajin, Disi ta ji ta wata iri, gashi idon jama'a duka kanta. Gefe ta samu ta zauna tare da ƙanƙame jakarta a jikinta kamar wacce za a ƙwace wa jakar. Tana nan haka malamin masu ta shigo. Tun shigowa ta har fitarta babu abin da Dije ta gane. Nan ma malamin Ingilishi ya shigo. Ya musu darasin da zai yi. Nan fa ya fara tashin ɗaya bayan ɗaya yana tambaye suna ba da amsa. Ko da aka zo kan Dije, wiki-wiki ta yi da ido ta fara kalle-kalle kamar wata mara gaskiya. Na fa malamin ya ce, ta fito sai ya zane ta. Jin haka ya sa Dije fara farfar da ido, don ba ta son doka ko kaɗan. Sai da manitan ajin ta yi masa bayani ita ɗin baƙuwa ce cikin harshen Turanci sannan ya ja tsaki ya fita. Ko da ya fita, Dije kifa kanta ta kan desk ɗin da take kai, da yake wani fasit ne sit ɗin nasu. Monitan ci ta matso kusa da ita ta dafa kafaɗarta. Jin an dafa kafaɗarta ne yasa ta ɗago. Nan suka ido biyu da wacce daga ta yi wa malamin magana ɗazu. Kallanta ta yi kafin ta ce, "Ya sunanki?" Dijen ta kafe ta da idanuwanta kafin ta ce, "Dije." Yarin ta ɗan yatsa na baki kafin ta ce, "Ai Dije ba suna bane ba, ko dai Khadija ke nufi?" Dije ta kiɗa mata kai alamun eh. Cikin murmushi yarinyar ta ce, "Wow, nice name. I'm Firdausi Ibrahim Mamu." Dije ta ɗan tsara mata ido alamun bata fahimta ba. Ganin hakan ya sa yarinya ƙara matsowa kusa da Dijen kafin ta ce, "Sunana Firdausi Ibrahim Mamu." Dijen ta ja numfashi tare da sakin murmushi kafin ta ce, "Sunan yayi daɗi." Murmushi yarinyar ta kafin ta ce, "Amma ke baƙuwa ce ko? Ina nufin ba nan garin kike ba ko?" Dije ta gida mata kai alamun eh kan ta ce, "Ni daga ƙauyen Rimin Gado nake." Firdaus ta yi murmushi a ranta kafin ta ce, "No wonder." A fili kuwa ta ce, "Oh, na san garin a baki ai. Daga can kike zuwa?" Dijen jin tambayar ta ta yi mata yawa, ya saka ta kau da kai gefe ba tare da ta ce mata uffan ba. Ganin hakan ya sa yarinya ta ce, "Yi haƙuri na cika ki da tambaya ko? Haka nake, ina da yawan surutu, shi yasa ake ce min Firdausu Aku, wai da man zama lauya." Dije ta gida kai tare da cewa, "Ai kam na ga alama." Nan dai suka ci gaba da ɗan tattaunawa. Yayin da Firdausin ta ce za ta dinga koya wa Dije wani abu idan bata gane ba. A haka haka fito da su break, ko da aka fitan ma Dije babu inda za ta je, aji ta zauna. Sai da Firdausin ta shigo tare da buɗe musu abinci wasu ci. Ko da ta miƙo mata abincin, girgiza mata kai ta alamun ba ta ci. Duk yadda Firdausin ta so Dije ta ci abincin, hakan bai samu ba. Duk da ya ta fara zuwa makarantar, amma hakan bai hana ta jin daɗin makarantar ba, domin sosai makarantar ta burge ta matuƙa. Ko da aka tashi tana kallon kowa ana zuwa ɗaukan shi suna tafiya, ita kam sai samun waje ta zauna. Duk da dai Dadi bai ce mata za a zo ɗaukan ta ba, amma ita ina ta san hanyar gidan ma balle ta ce za ta koma da kanta. Tana cikin wannan tunani ne ta ji an dafa ta. Ɗago da kanta ta yi ta kalli wanda ya dafa ta. Firdausu ce sai tana kallon ta cikin tuhumar zaman me take yi a nan ita kaɗai. Dije ta ɗan gyara zamanta kafin ta ce, "Ba zo ɗauka na bane ba." Firdausu ta yi murmushi kan ta ce, "Ki zo mu je sai direban ya sauke ki, wace unguwa kike?" Dije ta yi murmushi kafin ta ce, "A babu komai, na gode, na san suna hanya ma." Tana ƙara sa ta ji murya Auta na faɗin, "Antinmu."
Wai ga wata cike da fara'a ta kalli Autan ta ce, "Ah, Auta, har kun taso?" Auta ta gida mata kai kawai. Sai lokacin ta lura da Firdausu da ke tsaye, hannu ta miƙa mata tare da murmusawa. Ganin hakan ya sa Firdausu miƙa mata nata hannun ita ma, fuskar ta cike da ƙayataccen murmushi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka buɗe babin hira tsakanin Firdausu da Auta. Sai da DJ ta musu magana, ganin abin nasu ba na ƙaro ba ne ba, nan suka sallama tare da musayin lamba. Ko a mota Dijen ce ta yi wa Auta faɗa, waya kai daga haɗuwa da mutum rana ɗaya lokaci ɗaya za ta sake wa mutum fuska. Auta ta yi murmushi kafin ta ce, "Anti, an ci ba mutane rahama ne shi yasa, kuma wallahi kallo ɗaya ne mata na ji kawai ta kwanta mu." Dijen ta taɓe baki kafin ta ce, "Ki dai a hankali." Daga haka bata sake cewa wani abu ba, har suka ƙarasa gida. Ko da suka ƙarasa gidan, a gajiye Dije ta koma, kai tsaye ɗakin da ta wuce. Auta da Mamna ta tsokanar ta, wai aka za a dinga zuwa school ɗin ana dawowa? Ita dai bata ce cancel ba, idan ban ta haurawa sama da ta yi. Tana shiga ta faɗa kan gadonta tare da mimmiƙewa. Tana nan kwance har Auta ta shigo ta tarar da ita. Kallanta ta kafin ta ce, "Kar da yan take ce tana cikin na zaune haka, ko ni faɗin ma biki cire ba." Dijen ta ja tsaki kafin ta ce, "Ke dai bari. Allah, duk jina nake jikina na min wani iri, kamar ana sassarawa." Auta ta kyalkyale da dariya tare da nuna Dijen kafin ta ce, "Kai anti, daga farawa?" Dijen ta miƙe a fusace ta yau kan Auta kafin ta ce, "Ni sa ki ce da zaki dinga min dariya?" Ganin haka yasa Auta artawa a guje ta yi ƙasa. Ganin haka yasa ta yin kwafa tare da faɗin, "Yarinya, zan kama ki ne, ai ba tsira ki kai ba." Toilet ta faɗa ta watsa ruwa kayan ta fito. Wata doguwar riga ta saka ta atamfa, amma ta mata kyau. Duk da ba wani ado gare ta ba, sai dai tsiyar Dije wani ɗan kwalin ta ɗauko daban ta ɗora a kai. Duk da cewa Auta na yawan faɗa mata ba ta kyau don ta wani haɗin gambizar, amma ina, ita ba ta gani. Sai da ta ƙara hutawa sannan ta sauko ƙasa. Auta ta tarar zaune a falo tana kallon wani series film a MBC 2. Matsawa ta dab da kan tablet ɗin da ke tsakiyar falon cikin sauri da azama. Ta sa hannunta ta ɗauke remote ɗin. Auta ganin hakan ya sa ta miƙewa tare da ƙarasa wajen Dijen ta ce, "Aunty, please, dan Allah kar ki kashe." Domin ta fahimci me Dijen za ta yi da remote ɗin. Dije ta yi wani ƙayataccen murmushi kafin ta ce, "Ai wallahi sai na kashe. Ba da ni ke yi wa dariya ba?" Auta ta tsuguna tare da kama kunnenta kafin ta ce, "Please aunty, sorry." Ta ƙarasa cikin ce fuska. Dijen ta saki wata dariya kafin ta ce, "Yarinya, ni zaki yi wa wayo?" Auta ta ce, "A'a antin mu, ta yaye ba da kanki a sare, ki je gida ki ce ya faɗi." Dije ta ja tsaki kafin ta ce, "Yarinya, kin ƙara wani laifin ma ai, laifi biyu kenan." To masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan drama za ta ci gaba da kasancewa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.